Innamal a'mal, sani dai kadai abin da ake nufi ayyuka, ko ana ƙirga ayyuka ne bin niyyat, tare da niyoyinsu. Aiki kadai wanda babu niyya a ciki baya zama aiki. Dole kowane irin aiki sai mutum ya sa niyya. Wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, kuma lalle kowane mutum na gare shi irin abin da ya maniya din. Abin da kai maniya shi zaka samu. Idan ka yi niyya ta gari, ka dace da sakamako na gari a wajen Allah. Idan ka yi niyya ba ta gari ba, sakamakon shi ma ya zanto ba na gari ba a wajen Allah. Faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wanda hijrarsa ta kasance ya zuwa ga Allah, ya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. To lalle hijrarsa ta tabbata ta Allah, ta tabbata ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha, wanda hijirarsa ta kasance domin wata duniya da yake bukatan ya same ta, aw imra'atin yankihuha, ko wata mace da yake sa ran aurenta sai hijira saboda ita, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. To hijirarsa tana karkata zuwa ga abin da ya hijira ɗin nan domin sa. In yayi dan Allah ya dace da lada a wajen Allah, in yayi dan wata manufa ta duniya to hijira ta tafi a can babu lada a wajen Allah. In ya samu wannan abin shi kadai kenan, in bai samu wannan abu ba shi kenan kuma ya tafi goma da goma. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi Bukhari da muttafaqun ala sihhatihi, wato an ittifaqi kan ingancin wannan hadisi. Rawahu Imam al-muhaddithina, manyan malaman hadisai shugabannin masu hadisi guda biyun nan suka ruwaito. Na farkon su Abu Abdullahi Muhammad ibn Isma'il ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Ju'fi al-Bukhari, wato shine al-Imam al-Bukhari. Ana wato mutumin garin al-Bukhara. Wa Abul Husayn, mai rawaitin hadisin na biyu shine Abul Husayn, ana masa alkunya Abul Husayn, shine Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi radiyallahu anhuma fi kitabai, wato Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi, wato kabilar sa kenan an-Naisaburi, a garin Naisaburi radiyallahu anhuma, dukkan su amincin Allah tabbata gare su biyan. Sun ruwaito wannan hadisi fi kitabai ma cikin littattafan su biyu, Imam al-Bukhari cikin littafin Sahih al-Bukhari, Imam Muslim a cikin littafin Sahih Muslim. Allazaini huma asahhul kutubil musannafa, wanda waɗannan littattafai nasu guda biyu su ne mafiya ingancin littafi da aka wallafa a duniyar hadisi. Mafiya ingancin littafi a duniyar hadisi littafin Sahih al-Bukhari, al-Jami'u as-Sahih al-Musnad min ahadith Rasul al-Musnad min ahadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyami. Sannan na biyu al-Jami'u as-Sahih na Imam Muslim. Waɗannan su ne mafiya ingancin littafi a duniyar hadisi gaba ɗaya. Wannan hadisi magana a kansa za ta bi ta hanya daban-daban. Hanyar farko dai, menene dangantakar hadisin da babin? Dan yana magana akan babin al-ikhlas wa ihdarun niyya. Dangantakar hadisin da babin a sarari take, tana cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Lalle kowane aiki yana tare da niyya, kuma lalle kowane mutum abin da zai samu shine abin da ya wa niyya. Abin nufi, idan mutum yayi niyya ta gari sai ya dace da sakamako na gari, in bai niyya ta gari ba, ba kuma zai dace da sakamako na gari ba. Shine wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Yanzu wannan na nuna kowane irin aiki sai an masa niyya. To ita niyya ɗin nan tana alaka da kowane irin aiki na ibada. Imma aikin da za a yi da baki kadai, kamar zikiri, kamar salatin annabi, kamar hailala, kamar istighfari, dukkan sa dai yana buƙatar niyya. Kamar aikin da za a yi da gabbai shine kamar sallah, kamar aikin haji, kamar ziyartar yan uwa, kamar zakka da mutum zai cire cikin dukiyarsa ya bayar. Dukkan kowane irin aiki yana buƙatar niyya. Ita kuma niyya wata aba ce da ake furta ta da zuciya, ba a furta niyya da baka. Dukkan ibada da zaka yi, ko sallah, ko azumi, ko aikin haji, ko zakka, ko istighfari, ko hailala, kowane irin aiki zaka yi, zaka kudurce ne a cikin zuciyarka ga abin da nake nufin zan yi. Alal misali, zaka yi sallar isha'i, yayin da ka taho daga gida ka taho masallaci, abin da ke zuciyarka shine mai sallah. Wata sallah? Isha'i. Tare da wa? Tare da liman. Yanzu ka riga ka kulla niyya a cikin zuciyarka. To wannan niyyar da kai tana bambance tsakanin ibada da sauran mu'amala. Domin yayin da ka fito daga gida za ka kasuwa, tafiya kake, za ka ofis ɗinka, tafiya kake, cefane za ka, tafiya kake, za ka masallaci, tafiya kake yi. Me ya bambance tsakanin tafiya zuwa masallaci da tafiya zuwa ga sauran wuraren da muka ambata? Niyyar da ke cikin zuciya. Domin da an tambaye ka ina za ka masallaci, me zan yi? Sallah. Kaga ya sha bamban da tafiya kasuwa, duk da cewa yanayin tafiyar iri ɗaya ne, amma niyyar da ta kunsa a cikin zuciyarka ta bambance tsakanin wancan aiki da wannan aiki.
Haka yayin da ka zo masallaci ya zanto abin da zaka yi shine sallah ta farilla kuma tare da liman, kaga a nan gurin ka sake kudurce wata niyya daban, shine da zaran ka kulla isha'i ce zaka yi, ai ka san isha'i dole ce ba na ba ce. To dan haka ita niyya ɗin nan tana bambance tsakanin ibada da mu'amala, ha kuma tana bambance tsakanin ibada ta farilla zuwa ibada ta nafila, ha kuma tana bambance tsakanin wannan farilla da wancan farilla. Domin lokacin da zaka yi sallan azhar, niyyar azhar ce cikin zuciyarka, lokacin da zaka yi la'asar, niyyar la'asar ce cikin zuciyarka. Duk tare da cewa raka'ar la'asar da azhar raka'o'in iri ɗaya ne, yanayin sallar iri ɗaya ne, amma abin da ya bambanta su shine niyya. To wannan alaƙar niyya da ayyuka kenan. Sai alaƙa ta biyu shine alaƙar kai mai ibada ɗin da wanda kake bauta shine Allah. Ya zanto Ubangiji ta'ala ya ga zuciyarka lokacin da ka baro gida ka zo masallaci sallah, ba ka zo ba ne dan wane gana zo, ba ka zo ba ne ba dan wane in ban zo ba wani zai gane ban zo ba, ka zo ne dan wa? Dan Allah shi kadai. Yayin da kake aiwatar da sallah, yanayin ruku'i, yanayin sujuda, yanayin zama, yanayin tahiya, yanayin duk abin da kake yi, ba kai ba ne dan burgewa ne, ba kai ba ne dan ba wani haushi, ba kai ba ne dan saboda wani, sai dan Allah ya baka lada. Kaga wata alaka ta biyu kenan ta ayyuka. Kenan dan niyya ta bambance tsakanin ibada da ayyuka waɗanda suke na mu'amala na rayuwa yau da gobe. Wannan niyyar ita kadai ba ta nuna cewa kuma aikin zai zama karɓaɓɓe a wajen Allah, sai kuma in niyya ta zanto domin Allah shi kadai. Ina fata an fahimta. Yayin da mutum yayi niyya ta ibada, zan yi azhar, zan yi kaza, zan yi kaza, da yayi sallar azhar ɗin nan, sallar azhar ta yi, kuma ya sauke faralin da ake bin sa bashi. Ya rage cewa idan ya sa niyyar dan Allah kadai sai Allah ya ba da lada. In kuma yayi dan ya burge wani, yanzu ya sauke faralin azhar, ba azhar a kansa, amma da lada wajen Allah ba lada wajen Allah. Kun fahimci wannan da kyau? Wannan shine abin da ya kamata mutum ya kalla a cikin dukkanin ayyukansa na ibada. Kuma kamar yadda muka faɗa, niyya a bace ta zuci, ba a furta ta da baka. A cikin sallah ne, a cikin azumi ne, zakka ne, aikin haji ne, dukkan ibadoji gaba ɗaya ana yin niyya ne a cikin zuciya, ba a furta ta da baka. Wannan a ijma'in malamai gaba ɗaya, ba malamin da ya saba kan cewa niyya wato ba a zuci take ba, kowa ya yarda niyya a cikin zuciya take. Da haka ba daidai ba ne ba ka zo sallan azhar ka ce nawaitu salatar zuhri fardan lillahi iktada bil iman, wannan duk wani da kanka ke. Wai na niyyar sallan azhar dan koyi da liman kaza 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 kaza, wannan duk baya. Kaga akwai wani littafi da ake sayarwa kasuwa, majmu'un niyyat fi masail al-ibada, wanda ya ƙunshi bayanin niyya, niyyar sallah, niyyar wane ne, cewa ga yadda zaka yi nawaitu kaza, alwala har niyya biyu ake mata, niyya ta farko ta sunnoni, niyya ta biyu ta farillai. Duk wannan ya saba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Niyya a bata yayin da ka zo masallaci zaka kudurta ta a zuciya ga abin da ya kawo ka, da ka tashi sai ka tabbata ihram, abin da bakin ka zai furta shine kabbaran harama ta buɗe sallah, Allahu akbar. Amma ka faɗa da baki niyya cewa na yi niyyar kaza, wannan baya. Kai bismillah, kai isti'aza, duk wannan baya yayin da zaka yi niyya. Niyya a baki ta zuciya. Ina fata an fahimta. Baya ga haka, abu na farko kenan. Abu na biyu a cikin wannan hadisi yana magana akan cewa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wanda duk ya hijira saboda Allah saboda manzon Allah, haka galibi muke cewa wanda ya hijira zuwa ga Allah ya kuma ya hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to hijratu ta tabbata ga Allah, ta tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ko mun san cewa ana yin ibada ne dan wa? Dan Allah shi kai. To me ya kawo sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin nan? A can baya mun karanta wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu salata wa yu'tu zakat. Ala lillahi dinul khalis. Addini dan Allah kadai yake sa. Menene maganar jingina hijira zuwa ga Allah, jingina hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ibn al-Qayyim a cikin littafin Tariqul Hijratayn wa Babu Sa'adatayn ya wayar da kai ƙwarai a cikin game da wannan hadisi. Haka da littafin Zadul Muhajir ya wayar da kai game da wannan hadisi. Yace ita hijira din iri biyu, akwai hijira zuwa ga Allah, akwai hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace hijira zuwa ga Allah wato gaba ɗaya zaka kaura zuwa ga Allah ta hanyar barranta daga shirka da tarewa wajen Allah da tauhidi. Hijira zuwa ga manzon Allah gaba ɗaya zaka barranta daga dukkan bid'a ka tare zuwa ga manzon Allah wajen bin mai sunnarsa. Dan saboda dukkan ibada da zaka yi tana buƙatar sharuɗa biyu kafin ta zama karɓaɓɓiya a wajen Allah. Sharadi na farko, kyakkyawan niyya cewa kai wannan aiki dan wa? Dan Allah. Sharadi na biyu, aikin da zaka yi ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka samu sharadin farko a cikin ibada ba a samu na biyu ba, ibada ba ta zama ibada ba.
In aka samu sharadi na biyu ba a samu na farko ba, ibada ba ta zama ibada ba, dole sai an samu biyu. Dan haka alhijratu hijratani, alhijratu ila Allah bit tauhid wal hijratu ila rasulillahi bil mutaba'ati wa ta'a. Hijira zuwa ga Allah ta hanyar tauhidi, hijira zuwa ga manzon Allah ta hanyar wa? Da'a da yin koyi da. Kamar yadda dole ka bauta Allah shi kadai, to kuma dole abin banka ya zanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Yadda Allah baka sa masa kishiya wajen ibada, haka manzon Allah baka sa masa kishiya wajen me? Da'a da biyayya. Shine ma'anar hijira zuwa ga Allah, hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya ga haka, wannan hadisi yana shiga cikin waɗansu babuka na fiqh. Maganar cewa idan ya kasance wato ayyuka biyu sun tattaru a kanka, ayyuka biyu lokaci guda, sai idan kai niyya ɗaya kai aiki ta wadatar, ko kuma kowane aiki sai ka masa niyyarsa. Alal misali, mace ce mijinta ya kusance ta, yanzu menene wanda ke abin da yake wajibi a kanta shine me? Wankan janaba. Kafin ta kai ga yin wanka sai jinin al'ada ya zo mata, yayi adadin kwanan da yake 4, 5, 6, sannan yayi ga wankan janaba da akan ta, ga kuma wankan me. To idan ta yi niyya ɗaya, ta yi waɗannan wankan guda ɗaya da niyya biyu, wankan yayi ko kuma dole sai ta yi wanka guda biyu? Waɗansu malamai suka ce dole sai ta yi wanka guda biyu. Farko ta yi niyyar wankan janaba ta yi shi, na biyu ta sake niyya na wankan ɗaukewar jinin al'ada ta sake yin wanka. Dan an ce innamal a'malu bin niyyat, kowane aiki yana tare da me? Niyyarsa. Kenan idan ayyuka suka kididdigu, niyya ma sai ta me? Sai ta kididdigu. Tun daga ayyuka biyu ne, dole kowane aiki aiki kaɗai tare da me? Niyyarsa. Waɗansu malaman suka ce a'a, tun da dai da wankan janaba da wankan ɗaukewar jinin haila siffar su iri ɗaya, abin da kawai yake bambanta wannan da wanda ba wai wankan jikin ba, me yake bambanta su? Niyya. To ta zo ta ɗauki niyya biyu, ta yi niyyar ɗaukewar janaba da haila, ta yi wanka ɗaya, shi kenan magana ta ƙare. Wannan ko magana tana da matuƙar ƙarfi ƙwarai da gaske a wurin malam. Da haka idan mace ta yi wannan niyyar ta riga ta ɗauke gaba ɗaya, baka ta dole sai ta yi wanka biyu. Ina fata an fahimta, baka ta dole sai ta yi wanka biyu. Sannan maganar wa inna ma likulli imri'in ma nawa, irin abin da mutum ya niyyata shi zai samu. Da ita ko malamai suke kafa hujja kan cewa a ce idan ka zo ka samu limami yana sallar la'asar, kai ko ba garga kai azhar ba, ka shigo masallaci kana buƙatar kai azhar sai aka tayar da la'asar, za ka bi shi ko ba za ka bi shi? Suka ce za ka iya bin sa. Shi liman da sauran jama'a suna la'asar, kai da kake ka shiga da niyyar azhar, tunda duk rakawoyin iri ɗaya ne, idan aka yi sallama la'asar ɗinsu ta tabbata gare su, kai ma azhar ɗinka ta tabbata gare ka, sai ka tashi ka kawo la'asar. Domin wa inna malikul limri'in, kowane mutum ya dace da abin da ya wani, abin da kai wani ya samu, wanda ma abin da ya wani shi zai samu. Duk malamai suna furta wannan hadisi. Da haka Imamu Shafi'i da wannan sa cikin malamai suke cewa hadisin innamal a'malu binniyat, da hadisin innal halala bayyinun wa innal harama bayyin, da hadisin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, wadansu su kara da addinin nasiha, suka ce za su shiga cikin babi ɗaiɗai har babuka 70 na hukunce hukuncen fiqh. Babi ɗaiɗai har babuka 70 cikin hukunce hukuncen fiqh. A taƙaice dai wannan shine kaɗan daga cikin ma'anar wannan hadisi. Mun gane alaƙar sa da babin mu. Sai hadisi na ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa a yau. Wa an ummil mu'minina ummi Abdullahi Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Ummul mu'minina ummu Abdullahi, ita ce Aisha, Allah ta kare ta a gare ta. Qalat tati qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce yaghzu jayshunil ka'aba, ya ce akwai waɗansu runduna da za su zo su yi yunkurin yaƙar ɗakin Ka'aba a wani lokaci da zai zo nan gaba, kamar yadda waɗansu malamai suka ce. Waɗansu malaman suka ce a abin ya faru ne a baya, annabi ke ba da labari da fi'ili mudari'i za su zo su yaƙi Ka'aba, dan kawo hoton abin kamar gashi nan yana faruwa ga mai saurare. Yaghzu jayshunil Ka'aba, akwai wata runduna da za su zo su yaƙi ɗakin Ka'aba. Fa idza kanu bi baida min al-ardi, har sai sun kasance ga baida, abin da ake nufi baida wato filin kasa wanda babu tudu a cikinsa, babu kuma shuka, har sai sun zo farfajiya da ke dab da ɗakin Ka'aba min al-ardi cikin garin Makka. Yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, sai a rufta da na farkon su da na ƙarshen su, ma'ana sai kasa ta buɗe dukkan su gaba ɗaya a kifar da su cikin kasa. Qalat Aisha tace qultu ya Rasulullah, sai nace ya manzon Allah, kaifa yuksafu bi awwalihim wa akhirihim, yaya za a rufta da na farkon su da na ƙarshen su?
Wa fihim aswaquhum, a cikin su kuma akwai waɗanda suke cikin kasuwanni ba su san ma me ya faru ba, suna can suna harkokin su na hada-hadar kasuwanci. Waɗansu sun siyo ɗamara dan su zo su rushe ɗakin Ka'aba, wani na kasuwa bai sani ba, wani na gona bai sani ba. Dan me idan azaba ta zo sai ta shafe su gaba ɗaya. Wa man laysa minhum, gashi a cikin su akwai wanda baya cikin waɗanda suka zo dan yaƙar Ka'aba. Kana sai annabi ce yuqsafu bi awwalihim wa akhirihim, duk da haka za a rufta da na farkon su da na ƙarshen su, a kifar da kasa da su. Thumma yub'asuna ala niyyatihim, sannan a gobe kiyama ta shi su akan niyoyinsu. Wato kamar abin da Allah ke faɗa cikin Qur'ani, wata ko fitratan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wanda idan ta zo ba waɗanda suka yi zalunci kadai za ta shafa ba, za ta shafi kowa da kowa. Wato galibi idan musiba ta zo wata annoba, akwai waɗanda suka yi sabo sai Allah ya jarrabi ƙasa gaba ɗaya da annoba. Idan aka yi tsananin fari aka rasa amfanin gona, akwai waɗanda suka yi sabo a sanadiyansu aka jarrabe mu da fari. Wani yana nan kiyama lalle ki kwana yana yi, amma ba a ware gonar su shi kada ya mata ruwa, shi ma wannan farin sai ya yi mai sai ya tafi. To haka idan wata musiba ta zo ta halakar da mutane gaba ɗaya za a halakar da mutane, sai dai gobe kiyama kowa kuma tashi tafi ciki. Wanda ya mutu da kyakkyawan niyya ya tafi aljanna, abinda kawai ya ɗanɗana wahalar su shine wahalar mai duniya kadai. Wanda ya mutu da mummunan niyya ya tafi wuta. Duk wannan na nuna mana muhimmancin niyya din. Muttafaqun alai, wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. Hadha lafz al-Bukhari, amma lafazin da ke cikin nan lafazin ne na Imam al-Bukhari. Ina ganin sai mu dakata nan, a darasi na gaba insha Allah akwai dan karin bayani game da hadisin, amma za mu dakata nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.